Amfanin Shajaratul Maryam: ana iya samunta a Islamic chemist ko wajen 'yan ganye a kasuwar Traditional Doctors. Ana kuma kiranta da suna Kaffu Maryam ko Shajaratul Ifa ko Shajaratul Rahif ko Shajaratul Ibrahim. Wannan bishiya shahararriya ce wajen magungunan cututtuka daban-daban. Ana iya shanta ko a yi hayaƙi, wato sirace da ita, ko a yi wanka da ruwanta. Ga mai son ya samu ƙarfin gaɓoɓin jiki, sai ya dinga shan wannan bishiya musamman tare da 'ya'yan tsidau. Zai saka ka ƙarfin jiki da ƙwanji, za kuma iya shan ta ita kaɗai. Mai fama da ciwon sanyi kamar riƙewar gaɓoɓi ko sanyin ƙashi, sai ya dinga tafasa ta yana wanka da ruwan yana kuma sha. Mata masu sanyin mara ko toilet infection, sai ki tafasa Shajaratul Maryam tare da ganyen sarƙaƙiya ki dinga sha kullum da safe, sai kuma ki tafasa ta tare da bagaruwa ki dinga tsugunawa bayan kwana uku uku. Masu dattin ciki sai a tafasa ko a jiƙa Shajaratul Maryam tare da ɗinya a sha ko a sha ta ita kaɗai. Shajaratul Maryam tana fito da fitsari cikin sauƙi ga masu lalurar rashin iya fitsari, sai a jiƙa a sha. Ƙarfin jima'i ga 'yan uwa maza, sai a dinga shan Shajaratul Maryam, musamman a haɗa da murucin kan dutse da kayan yaji a daka a dinga cin nama da yajin. Wanda yake fama da rashin iya cin abinci sosai, sai ya jiƙa ta ya dinga sha, insha Allahu cikin zai buɗe. Shajaratul Maryam tana da fa'ida sosai wajen abin da ya shafi lalurorin mata kamar ciwon ciki, naƙuda, ciwon mara, rikicin jini da dai shauransu. Shajaratul Maryam tana bin aljani duk inda yake ko ya laɓe a jikin mutum ta karya shi ta fitar da shi komai taurin kansa insha Allahu. Tana da ƙarfi wajen karya sihiri da mutum ya sha ko ya ci a abinci ko aka binne masa a jikinsa. Mun gode wa Allah da ya fito mana da Shajaratul Maryam kuma ya sanar da mu amfaninta.